Sabin baituka nake yi a wurin manzo na masoyi, mai hana ɗan adam bulayi. Annabi son ka ni nake yi, dan haka begen ka zan yi. Ba wani zafi da sanyi a wurin mai son masoyi. Kai ni riƙe annabi na, na zaɓe ka annabi na. Ba ni barin ka annabi na, ba ni barin ka annabi na. Sabin baituka nake yi ga Rasulu wanda ya gano jalla.
Sabin baituka nake yi ga Rasulu wanda ya gano jalla.
Da fari zan zubo baiti ga Rasulu sayyidil abrar. Allahu zan bida domin a gare ni ya daɗin hikimar. Madihul shafi'ul umma khairul anami mai anwar shamsul ula cikar izza Allahu kalikin kowa.
Sabin baituka nake yi ga Rasulu wanda ya gano jalla.
Kafin shiga cikin baiti, Allahu kai da dallinki na salati gunsular alam mai gyara dukka taskoki. Alai da sahiban Allah har auliya da ke mulki. Tijjani Jiyali Gausi hadiyar yabo nake yowa.
Sabin baituka nake yi ga Rasulu wanda ya gano jalla.
Zan tsara baitukan mamuni, Allahu kai da ɗan baiwa. In ja i daura dukkan noti hikima in yi tsarawa. Tunda na ga arifai a gare shi sun kayo tsaiwa. To balle ni Ibrahim da yabo nake ta koyawa. Ya abi dinin Islam ilan nasi kafatan. Hatimun nabi'una ɗaha ka riga da kayi min. Imamun mursalina ɗaha ɗan adana ne. Jalla ba mu ikon bin shi har mu samu yin taƙawa.
Sabin baituka nake yi ga Rasulu wanda ya gano jalla.
Cusuwa da ƙaunar manzo na ita ce take casa. Faltamsu ku masoyan ɗaha mu so shi in ji in yasa. Sai ka dibo ƙur'anin da jalla ya ba mijin Hafsa, da ka ce kana son Allah sai ka bi shugaban kowa.
Sabin baituka nake yi ga Rasulu wanda ya gano jalla.
Ganin ka shi ne muradi na ya ɗaha shugaban kowa, domin ka an kayo duniya har ma take ta yin ƙawa. Lalle maƙiyi ga Habibullahi shi zai ta shan tsawa. Jalla imana katanga ga shaidani kar mu zangawa. Wanda ke ƙin ɗaha Rasulu shi ake kira gawa, domin bin ka nurul jannati ya ɗan larabawa. Shi ne ake kira dacewa kai har ma da intawa, kwabbi ka ya zamo rayayye in ji kalikin kowa.
Sabin baituka nake yi ga Rasulu wanda ya gano jalla.
Baharin na dace karka ta zarce dukan kowa. Nuhu ya yi wa'azi shekarun shi kudubawa. Ɗan kaɗan ne ya samu sai ku yi tunanawa, amma Rasulillahi afuwaje ta yi nunawa.
Sabin baituka nake yi ga Rasulu wanda ya gano jalla.
Sha muƙamin dukan muƙami ɗa haɗan adana ni. Akalin na neman kakwabbi ka bashi yan rauni. Zai taka siraɗi ya wuce dan ya bi mai dukan kauni. Basara ke a fadar Allahu ina mai musawa. Babu babu ku take min baya sai kusa lura. Dukkanin mai nubuwa wa jalla ya kira nura. Nuhu, Ibrahim, Isa, Musa da ke da attaura. Jalla bai kira su ba sai dai shi ɗan Hashimawa.
Sabin baituka nake yi ga Rasulu wanda ya gano jalla.
Annabi Muhammadu da gashi an kulle ƙofa. Ina kile yake wannan amsa ni ban sani ba fa. Sai Allah da ya ƙago Dawuda da Yusufa. Jalla ya halicce shi ya bashi dukkanin kowa.
Sabin baituka nake yi ga Rasulu wanda ya gano jalla.
An Lauje cikin naɗi in ji masu jan Hausa, kwabbi shi zai shara hama ga ilahu jini mai Hausa. Haramun alaihi narin kalbu ahabbu angon Hausa, zance ne da bai tashi da jalla ya yi nunawa. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Cikin baitin da niyo bayani na yi bayani. Da ka ce kana son Allah sai ka bi mai dukan kauni. Shela ita ce aikin mu sha'irai sai mu zanyowa.
Sadin baituka nake yi ga Rasulu wanda ya gano jalla.
Allah ka ƙara ƙara min ƙaunar shugaba a ƙirjina. Mahmudu ɗan Amina da Abdullahi shugaba gona. Mahmudu ɗan Allah kar da ka bar ni ya manhamina. Ƙaunar ka na riƙe na sa kai na kar ka bar ni maulana.
Sadin baituka nake yi ga Rasulu wanda ya gano jalla.
Kyawun hali da kyawun siffa ba za a kai ma'aiki ba. Mahmudu wanda Allah ya ba duniya gaba wai ba. Ya zo ya shirya ibadin ba don su ba shi komai ba. Ƙaunar ka na riƙe Ahmadu nisan ba zan saki ba. Nan ne nake da aya baitin shugaban kowa, yardar ilahu muke nema kullum mazan tunanawa. Ƙaunar Rasulillahi sai da ita za a dacewa, wanda ya riƙe son manzo na shi zai yi morewa.
Sadin baituka nake yi ga Rasulu wanda ya gano jalla.